Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kuma alhalin kin san cewa gidan nan dan ke nake zuwa. Bai kamata ki dinga yin haka. Kin san ba nake babu yadda zan zo gidan nan. Shirye mu nace kira cewa shirye. Wai na Allah tambaye ki, wai shi wannan baban da ke ta magana ba waye baba, a ina yake? Dai da kin san da na so in yi zuciya ma ban ta ba, ina tambaye ki ba.
Wani classmate ɗina ne baba, mun yi karatu tare da shi kuma yana ɗan shaye-shaye. Da ya kwana ɗaya bai zo ba, daga nan aka kore shi daga makaranta. Kuma ni ina son in gyara shi ne, to da yake ya ɗan fara shiryuwa haka.
Okay, wonderful.
Gaskiya ne.
Allah, to ai ni gaba ɗaya da kin na yi baba baba, kuma kin san sunan fa yayi kama da sunan ƴan shaye-shaye. Yasa ki gaba ɗaya yana razana. Kan fa a samu matsala. Amma wannan ne ai babu matsala, kin san irin wayannan Allah ya tashi shirye su. Wadanda kin ga kin yi jari sosai, in Allah ya tashi shirye irin wayannan suna shirya. Amma wasu ne suke ganin uwa in mutum ya lalace irin wannan bai shirya ba, amma Allah na shirya su. Kin sa yawan tausayi wallahi. Da zuma.
Allah sarki.
Ke yake bari kawai. Saboda idan Allah ya tashi shirya irin wayannan sai ki ga sun zo sun shiryu, duk abin da suke a baya ba za ki taɓa cewa sun yi ba. Yasa ki ga wallahi ya ɗan ban tausayi saboda his tari.
Gaskiya ne.
Shi kenan, ba matsala.
Hello Hajiya. An wuni lafiya? Ya gida, ya gajiya, ya aiki? Hajiya, dama ina so in miki magana ne akan 'yar aikin nan ta yi tafiya. Ta ce min za ta dawo. Mahaifiyarta ce ba ta da lafiya, amma za ta dawo. Kuma Hajiya, ya kamata ki dawo don Allah, yaushe za ki dawo? Maganan Shirem? Eh, yana zuwa, muna gaisawa. Shikenan. Allah ya kawo ki lafiya. Na gode, sai an jima.
Mai gida, barka ne. Dan ci mana. Yawwa, ɗan daure kaɗan ƙara su. Na gajiya. Lafiya. Ya aiki, ya ƙoƙari, ya himma kuma.
Yawwa, ya kai.
Wallahi da gani na sai a hankali. Da Allah ina tambaya ne.
To, ina jin ka.
Allah, nan gidan shine gidan Alhaji Betel Naira yayi?
Nan gidan?
To, nan dai 'yar gidan Hajiya ce da wani suke zaune a gidan. Ita Hajiya tana ƙasashen waje. To amma ban sani ba ko nan ne gidan ko ba nan, ko nan ne gidan nasa ko ba nan ne gidan nasa ba.
Nan ɗin kenan. To na gode fa. Allah ya saka. Allah ya biya.
Wai me yake shirin faruwa da mu ne? Ina ta maka magana ka share ni.
Na gaya miki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru fa.
A'a. A'a, ka san hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
Na gaya miki ba matsala, ba komai. Ko kina ganin mu je mu duba mu gani ne?
Gaskiya dai mu je mu duba.
Eh, lalle yau za a yi jarfa a gidan nan. Lalle da ganin wannan ɗan ƙwalisa, duk yanda aka yi saurayinta ne. Wallahi na ci uwarsa sai na yi maganinsa ko shi waye.
Mu je to.
Za ku buɗe ba?
Mafarki nake yi ko gaske?
Da gaske kike wannan abun? Na kai kusan awa ɗaya da wani abu ina ta buga ƙofar nan, amma shi ji kake shiru kawai. Matsoracin banza, matsoracin wofi.
Ka san
Kai wannan matsoracin ba. Eh?
Inna lillahi.
Ka san shi ne? Ko kun san juna ne?
Na san shi mana. Ai ni ya gani ya shigo gidan nan a guje. To, kar ki manta. Daga Legas nake. Kuma wani na kashe na tonan shi isa na zo nan.
Inna lillahi.
Kisa.
Kuma kin riga kin sani. Ki saurari dawowata. Shi kuma wannan waye?
Ɗan uwana ne Shirin.
Kai ɗan uwanta ne?
Eh, ɗan uwanta ne.
Shi yasa ka sa jajayenka kaman wani tsinanne?
A kai haƙuri.
Ba in yi haƙuri ba ne, ka kiyayi dawowata. Ka tsammani dawowata. Kana ji? Kuma a kiyaye next time a dinga rufe ƙofa ko? Abin da ke tafe da ni shine ba wani abu ba. Shi wannan yaron da nake yawan ganin ku da shi mai ƙiƙƙifta idon nan. Menene tsakanin ku da shi?
Abin da yake tsakanina da shi ya wuce me ya haɗa ni da shi. Saboda yanzu haka jininsa ne yake yawo a jinin jikina.
Eh, jininsa?
Wata ran ne muna tafiya a hanya muka yi hatsari. Daga nan aka rasa wanda zai bani jini, sannan ya zo ya bani jininsa. Shi ne daga nan mahaifiyata ta ce in neme shi mu yi musu godiya. Sannan kuma an ba shi wani abin ya karɓa ya ƙi karɓa.
Abin da nake so da ke ki gane shine ke kin riga kin sani an halicce ki dan ni ne. Kin gane ko? Kuma kin san ina son ki so na haƙiƙa. Don haka bana so wani ya dinga matsowa kusa da ki. Ina fata kin gane. Eh?
Shikenan.
Sannan kuma za ki iya komawa cikin rinka in Allah ya kai mu, zan iya dawowa da yamma ko kuma da daddare. Kin gane? Za ki iya faɗawa ko sweetheart ko kuma da daddare. Zan dawo da daddare.
Kai, zo mana.
Ina zuwa, zan kira.
Kashe wayan nan. Yanzu Khadija take gaya mun shaƙuwan nan da kuka yi, kai ka ɗauki jininka ka bata, shi isa. To ba komai, Allah ya saka da alkhairi boy. Well done, well done, ka yi ƙoƙari. Sannan akwai wani abu da nake so in gaya ma, zai zamto sirri ne tsakanina da kai. Ba na so kowa ya sani. Kana ji?
Ina jin ka, ina jin ka.
Ta a cikin gidan nan akwai kuɗi ne?
Eh?
Da Hausa fa nake tambayar ka fa.
Eh?
Na ce cikin gidan nan akwai wani kuɗi ne ko?
Ya haƙuri ranka ya daɗe. Wallahi duk gidan nan duk ban san wani abu da ke faruwa ba. Ni ma kawai zuwa nake in ta kira ni an zo ma wannan. Amma wallahi ban san sirrin gidan nan ba gaba ɗaya.
Kai student kenan, ka je school ka dawo kawai sai ka zo gida. To ba damuwa, ka kiyaye fa. Ban ce ka gaya wani ba, wannan magana tsakanina da kai ne. Kuma na ja wani waje? To amma ji ma mana, za ka iya afkawa ciki kawai. Khadija, ina ƙofar gidanku. Eh, gefen kwatamin nan, gefen kwata, ina wajen ina jiran ki. Allah ya miki ƙarasowa. Shi kina kusa.
Abin da nake so in faɗa maka shine, don Allah ka daina zuwa ƙofar gidan nan. Don Allah, Hajiya ma ta ce in faɗa maka kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan, don Allah.
Saboda me? Eh?
Saboda Hajiya ba yanzu za ta yi min aure ba, kuma ni ma ba yanzu zan yi aure ba. Ina so na yi karatu.
To wallahi tallahi baki isa ba. Kina so in seta miki hanya ko? Eh? To bari in gaya miki wani abu ɗaya ba da baki sani ba. Na rantse da Allah, idan har Hajiya bata bani ke ba, to ga sako ki gaya mata, zan sa a sace ki.
Sace ni kuma?
Sace ki zan yi, ko in sa a sace ki. Kina ji? Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Kashe ki zan yi, ko kuma in sa a kashe ki, in bubburma miki wuƙa. Na rantse da Allah na gaya miki, Allah ya kai mu, ki gaya mata. Ni ina kallon ki, ina son ki, kina da wannan farar fuskar, ni ki ce ba kya so na, Allah ya ƙarya ne. Na gaya miki, ki ganasta mata ina zuwa. Ni kin manta ko? Allah ya kai.
Mu alaikum assalam.
Kin ga kira na ma ake a waya. Baƙuwar lamba ce kuma.
To ka ɗaga mana.
Bari in ɗaga. Hello?
Don Allah ka faɗa min. Me yake faruwa?
Na ce miki ba komai, ki kwantar da hankalin ki, daina tada hankalin ki ba.
Ba haka ba ne ba. Na ji kayi waya kuma kayi shiru. Ka faɗa min menene?
Za ki gaya min cewa ‘yata ta kira ni ta magana akan in je can wajen ta. Kuma gaskiya yana tunanin inda zai ba lallai ba ne da dawo.
Yanzu kana nufin kenan in ka tafi ba za ka sake dawowa ba?
Ki haƙuri gaskiya, amma fa ina tunanin haka. Amma babu matsala tun da dai ga waya. Ko ya? Bara in tashi in je, daman ana ɗan jira na ne, kuma da ina zaune ne nace bari in zo dai mu gaisa, yanzu bari in
Tun yanzu za ka tafi?
Ana ɗan jira na, kin gani?
Shikenan.
Sai an jima.
In sana abu tunda ina ta sauri sai yanzu na samu na ƙara so da abubuwa sun.
Asirin ki ya tono, munafuka. Munafukar banza, munafukar wofi. To Allah ya tona asirin ku. Ashe wannan ɗin nan da yake zazzare ido da kike cewa wai dan uwanki ne, ashe saurayinki ne. To bari in gaya miki wani abu ɗaya, sai na kashe shi. Kina ji na? Kai, sai na kashe.
Shirem. Don Allah ki kira lambar Hajiya, ki sanar da ita akwai matsala. Na kira wayarta na ji a kashe. Gwalagwalai? Eh, mun yi maganarsa. In Allah ya yarda in ta kira ni zan faɗa mata cewa mun yi maganar gwalagwalan. Ba matsala. Na gode, sai an jima.
Munafukar banza, munafukar wofi. Duk ina jin abin da kike faɗa. Zauna a nan wajen. Ina gwalagwalan suke?
Gwalagwalai suna wajen Shirem.
Shirem ko? To bari in gaya miki, yanzu na lura ke kin fi son sa da ni kenan. Kin fi nuna mai ƙauna, kin ibi gwalagwalai gaba ɗaya kin je kin basa ko? To shikenan, tunda abin haka ne. Ni yanzu zan bi shi in je in kashe munafiki tsinanne. Idan na kashe shi, in ya so zan koma Legas san in je in auri wannan karuwar. Na ganki ke kina da mutunci ne, dan ni mai mutunci. Ko ke ma ba zan baki. Ba wani girgiza kai, ina, ai dole za ki tafi lahira.
Ta ba gaji abin da ya faru.
Allahu akbar. Shikenan, Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amma abu. Amma Abba.
Malam, to ma, in goya ta?
Ba sai kin goya ta ba. Ba sai kin goya ta ba, ki bar ta haka ba. Ba sai kin goya ta ba, ki bar ta haka ba.
Malam, bari dai in goya ta. Bari in goya ta. Au baya na.
To, abubuwa da dama sun gudana a cikin gidan. Dama haka halin rayuwa yake. Dukkanin abin da ka gani a duniya, kowane iri ne, idan ya yi farko to zai yi ƙarshe. Kuma ya yi daɗinsa kuma rashin daɗinsa. To mun ci karo da akasi a cikin gidan nan na rashin fahimtar juna. Wasu abubuwa marasa kyau sun faffara a tsakaninmu. A matsayinka na ɗan da na haifa, matar da na auro kowace iri ce, to sunanta uwa a wajenka.
Wajibinka ne sai ka ba ta kulawa yadda za ka ba wa mahaifiyarka, sannan za ka samu kuɓuta a wajen Ubangiji. Saboda haka, dangane da abin da ya faru a baya, ka buɗe baki ka ce da Hajiya Amina ta maka gafarar irin abubuwan da kai mata.
Anti, da Allah ina neman gafara a gare ki akan abubuwan da suka faru. Dan Allah da Annabi ina neman ki mun afuwa, ki yafe min.
A'a, ai ni ma ya kamata in nemi yafiyarka da gafaranka. Ni na yafe maka, ni ma ka yafe min, Allah kuma ya yafe mana gaba ɗaya.
A haba anti, ai ni ba laifi ne ba ki yin koyi ba.
Sannan in ba ta tsaye zan miki ba. Na ji Amina, wannan karamar yarinyar da take a yan lelanki, duk da cewa karamar yarinya ce tana buƙatar yafiya, ki nemi ta yafe miki, ki yafe mata.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ya gudana ya riga ya gudana.
Kin yafe mu? A'a, tsakaninki da Allah kin yafe mu?
Ki buɗe baki ki ce kin yafe mata.
Na yafe. Na gode.
To alhamdulillah. Masha Allah, to Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. To sannan ina son zan ja kunnen mu da wasu maganganu. Maraya duk inda yake, a kowace duniya maraya yake, yana da girma a wajen Ubangiji. Duk gidan da ya zama da maraya, kuma marayan nan ya zama ana tausasa mata, ina marayan nan ya zama ana tausasa masa kuma yana jin daɗin zama a cikin wannan gidan, to wannan gidan ya fi kowane gida muhimmanci a wajen Ubangiji. Sannan kuma a can a baya, Hajiya Amina, na taɓa gaya miki wata magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya ji kan maraya, ya tausaya masa, ya tallafa al'amarin wannan maraya, nasa ne marayan ko na wani ne, to za su tashi kafaɗa da sayyidina Rasulullahi a ranar gobe alƙiyama sallallahu alaihi wasallam. Mu duba mu ga irin rantsi da tashin hankali da masifa da ƙaƙanakayi da take cikin wunin ranar tashin alƙiyama. Mu tsaya mu ga irin cewa idan Allah Ubangiji ya baka matsayi ko na sayyidina Abubakar ne, ba na annabi ba, a ranar tashin alƙiyama, ai ka haye. Kalma ɗaya zan gaya mana. Za a sauko da rana gabaki ɗaya daga saman inda take, a ajiye ta a tsakiyar kunyan mu. Annabi ya ce tsakaninta da kunya gabaki ɗaya bai fi kamar tsawon wannan ba. In ka ɗaga mutum haka sai ka ji ina ƙara kamar kana kaɗa ƙararrawa. Kwanyarsa ce da kayan cikinsa suke kaɗuwa. Saboda me? Saboda ya bushe ƙarau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka aka ce an maka lamunin wani rana, wani al'amari ba ƙaramin abu ba ne. Sannan kuma duk inda yaro yake ƙarami kamar wannan yarinya, abin a duba ne a tausayawa. A kamar wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yuqir kabirana wa lam yarham sagirana falaysa minna. Wanda duk bai ji nauyin babba a cikinmu ya girmama shi ba, kuma duk mutumin da ƙaramin cikinmu bai tausaya masa ya tausasa masa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum baya tare da mu, iyazu billahi. Saboda haka wajibinmu ne mu tara hankalin mu waje ɗaya, mu tsaya mu tallafi marayunmu, ba su kulawa, ko da Allah ba zai yi mana komai ba. Ai abun kunya ne a ce kana da ƙaramin yaro kamar da mai yan shekaru kamar wannan ya zama ba zai ji daɗi a ƙarƙashin ka. Akwai nasin hadisi da Annabi yake cewa man lam yuwaqir kabirana wa lam yarham sagirana falaysa minna. Annabi ce wanda duk bai ga nauyin babba a cikin mu ba, bai girmama shi ban ya gan shi ba shi girman sa, sannan kuma bai ji tausayin kankanin mu daga ciki ƙaramin ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum baya cikin mu. Ya zubi billahi. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye gaba.